Abin da za mu iya mata. Matuƙar idan ba a kawo kuɗin da za a yi mata aiki ba. Yanzu haka da ake magana nan, jikinta ya riga ya yi zafi. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta. Don haka gaggauta a yi mata aiki domin a ceto rayuwarta.
Ya naga ka shigo gaba ɗaya jikinka ba ƙarfi. Ya jikin Umma?
To da sauƙi dai za a ce.
Yanzu kana nufin cewa ba a samu komai wanda za a iya badawa a wannan aiki da shi ba?
Ba a samu ko sisi daga cikin kuɗin ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sakina.
Kana nufin dama gidan Alhaji Bishasha za mu zo? Mai kuɗin nan?
Eh nan. Eh nan.
Ka san ko waye shi? Ɗan iska ne fa, manemin mata ne fa.
Kuma menene shi da Allah kin gane Sakina, ki bar maganar nan. Ba a nan ya kamata mu yi ta ba. Mu shiga cikin gidan nan mu je mu yi abin da ya kawo.
Me ya amfanin zuwan mu wannan gidan?
Sakina, na san akwai yadda da biyayya tsakanina da ke. Na san baki taɓa kauce ma umarnina ba. Dan saboda haka ina so yau ma ki bi umarnina Sakina. Mu ƙara mu shiga cikin nan gidan. Zo mu je Sakina. Alhaji ga mu nan mun zo.
Ai dama na san za ka canja ra'ayi ka dawo da kanka. Dan shashasha ne kaɗai zai sami irin wannan garabasan ya kau da kansa a kai. Sanda zuwa malama Sakina.
Zayyanu, ban gane irin maganganun da kuke yi ba. Ban fahimce ku ba.
Sakina da Allah ki haƙuri. Gashi nan zai miki sauran bayani. Alhaji na kuɗin suke?
Suna nan na adana su kamar yadda na gaya maka, dama na san za ka dawo.
Zayyanu,
Ha?
kada a ce ka kawo wannan ne za ka sai da ni.
Ba kawo ki ne na sai da ke ba Sakina. Kawo ki ne domin ki ceci rayuwar mahaifiyata.
Za ka iya dubawa ka gani, miliyan 1 ce kamar yadda ne maka bayani.
Na yi miki izini ki biya masa buƙatarsa. Amma na san za ki ɗauke ni a matsayin mutumin da ya keta miki mutuncinki. Amma hakan ba zai sa na ƙyamace ki ba har abada.
Dama wannan shin dalilin da ya saka ka wannan wajen.
Dama baka yi mata bayani ba ne tun a gida?
Zayyanu, ka bani mamaki. Ta ɓangare na ya faru biyu, amma na ƙi amince mishi, na ƙi goya mishi baya.
Sai ga shi ya biyo ta ɓangaren ka. Ka amince mishi. Ka yadda cewa yayi fasikanci da ni ina matsayin matarka.
Saki nake haƙuri. Ki min wannan halaccin dan Allah. Kin fi kowa sanin halin da na tsinci kaina. Kin fi kowa sanin dalilin da yasa nake neman waɗannan kuɗin wurjanjin.
Kaga dakata da Allah Malam Zayyanu. Idan ba za ta amince ba gara kawai ka dawo min da kuɗi na dan ba haka muka yi da kai ba.
Zayyanu, kai kanka ka san abin da kake ƙoƙarin cusa ni ne. Laifi mai girma ne a wajen Allah.
Sakina, in wannan kike tsoro, ni na ɗauke miki naki zunuba. A haɗa da nawa gaba ɗaya da a bani. Na miki izini akan haka ki biya masa buƙatarsa.
Zayyanu, na san dalilin da yasa kake faɗa maganganun nan. Zafin talauci ne ya saka ka. Amma so nake ka yadda da kaddara, kuma ka yadda da cewa babu wani mai azurta wani in ba Allah ba.
Ba ni kuɗin kaga tsaya da Allah.
Allah ya dan Allah ina zuwa.
Ai ba haka muka yi da kai.
Bari zan mata magana Sakina, dan Allah da Annabi ki biya masa buƙatarsa. Kuma wani laifin ne ni na laifin ya dawo kaina ne.
Ba kawai tunda dai ba za ta amince ba a bazancen nan ban kuɗi na kawai.
Ya haƙuri dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki biya masa buƙatarsa.
Ba matsala. Na amince.
Haba, ko ke fa? Allah na tuba wannan abin da na kwana ɗaya ne in aka yi shi aka wuce wa zai sani daga ni fa sai ke sai shi. Mu kaɗai muka san wannan zancen.
Sakina, ni bari in tafi asibitin je in kai musu kuɗin aikin nan.
Mu je ce. Ki kwantar da hankalinki. Ni kaɗai nake zaune a gidan nan. Kuma idan za ki shekara a gidan nan babu wanda zai san kina nan kuma babu wanda zai gamu. Zauna.
Da ce abin da kake faɗa da gaske ne, da hankali na ya kwanta.
Gaskiya nake faɗa miki mana. Ni kaɗai ne a gidan nan babu wanda zai gamu. Daga ni sai ke a cikin gidan nan yanzu.
Saboda ni na san akwai wanda zai gamu. Da a ce za ka kai ni inda zan ɓoye, babu wanda zai gamu, da na fi kowa jin daɗi.
Me yasa kike haka ne? Babu wanda zai gamu.
Ni na san akwai wanda yake ganin mu.
To waye zai gamu?
Allah. Idan mun shiga ɗaki mun kulle, mun ɓoye wa kowa, na tabbatar da cewa shi yana ganin mu. Idan kuma za ka ɗauke ni, ka je ka kai ni inda ba zai ganni ba, sai ka ɓoye.
Barka dai.
Yawa barka dala, ina son drop ne.
Direba ina zuwa?
Nan mu za ka kai ni mahuta.
500.
To shikenan mu je.
Ya mu je. Kai, Alhaji, al'amarin ƙasar nan ya lalace gaba ɗaya yana ban tsoro.
Wallahi haka abu yake.
Za ka ga wai mutum saboda son abun duniya da handama wai zai aikata aikin haramu ba tare da yana ji tsoron Allah ba saboda abun duniya.
Wallahi haka ne. Allah ne ya kare mu ya sa mu dace.
Kai, Ba dai man nan ya ƙare ba.
Na me kace? A lafiya? Me faru?
Kaman ba mai ne ba.
Ba mai kuma?
Bari in duba an gani.
Amma ya kuke hawa ba mai haka malam? Ba ta shi ba ko?
Amma ka ga nan ba mai mai a kusa, abinda za a yi wani ka samu wani sai ya kai ka.
To nawa zan baka?
A'a, ka bar shi kawai, ba matsala.
To na gode. Na gode.
Kuna ina? Kuna ina? Eh, za ku gan shi da jallabiya da jaka a hannunsa. Sai kun kira, ina jiran kira. Eh, ku wuce ni kawai. To na gode. Ya ina zuwa?
Ah, sun je nan ne cikin gari. To. Ah, ko malam wai na za ka je kai da ni ne ba fa na hanyar ba za mu ba. Wancan hanyar za mu ba.
Za mu zagaya ne.
Ah, direba me ya kai na? La barayi ne ku. Dai, dalla ya ku barayi wai ya.
Kana iya mana ihu ka jawo hankalin mutane, amma kafin kai hakan harsashin bindiga na zai samu matsuguni a gaban kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Me kuke so? Zan iya ba ku, zan iya san muku abin da nake da shi.
Mun ɗauki abin da muke so, kuma za mu aje ka a nan.
Da Allah ku taimaka muku ko dan dan ko dan bani sauran da Allah.
Direba!
Ai zuwa.
Market.
Mahaifiyata ce ke asibiti.
To kaza! Go down. Fita!
Ku taimaka dan taimaka mun da Allah.
Come on!
Ku taimaka mun da Allah, ku taimaka mun. Direba da Allah ku taimaka mun da Allah, ku taimaka mun. Wai Allah, kuɗi na. Wai jama'a barayi. Wai kuɗi.
Idanuwanka sun rufe. Sheɗan yana siffanta maka kyawawan surori na. Kai amfani da su. Ka yi amfani da halin da mijina yake ciki na talauci da kuncin rayuwa. Kana nema ka jefa mu cikin masifa da fushin Ubangiji. Ba ka tsammanin duk wannan tarin dukiyar da kake da shi za ka iya rasa shi a rana ɗaya kamar yadda ni ma mijina ya rasa nashi.
Kina so ki ce mun mijinki ya taɓa mallakin wani abu a rayuwarsa?
Mijina mai kuɗi ne, mai kuɗin gaske, kuma na tabbatar da cewa kuɗin da mijina ya har abada ba za ka taɓa irinsa ba.
Mijinki har ya mallaki irin wannan arzikin da ya kai wannan matsayin?
Kwarai kuwa, mun kasance cikin jin daɗi. Zayyana shakin mai kuɗi ne kafin kaddara ta faɗa mana.
Kaga sun zama awa ɗaya muka fi anan muna jiran shi, amma har yanzu ya kasa shigowa.
Wannan irin halin shi kenan. Saboda shi gaba ɗaya ya rena kowa da kowa ne kawai.
Dan jira shi tukuna mu gani.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Kawai sannan ku. Dala ku yi haƙuri, na yi latti. Wannan kuma latin da na yi ya faru ne saboda goslo da na samu a wannan kan wannan hanya na Allah, ya haƙuri da Allah.
Samu ka zauna ba.
Ok sir.
Zayanu, kamfani ta shirya wannan zama ne musamman saboda kai. Domin a binciken da auditocin mu suka yi ya nuna cewa maƙudan kuɗaɗe sun salwanta ta ɓangaren ka. Yanzu muna son ne kai mana bayani dalla-dalla ta yadda aka yi waɗannan kuɗaɗe suka salwanta, kuɗin da suka kai kimanin har naira miliyan 60.
To ai ranka ya wayannan kuɗaɗen da ake magana sun salwanta, ai ba su salwanta ba. Kuma sanin kanku ne da akwai ƙungiyoyin ma'aikata waɗanda muke ba su bashin kayayyaki. Kuma sa'an nan duk ba na aikata kowane abu daga cikin nan, duk sai na tuntuɓa kowanne daga cikin ku.
Look malam Dakta, mun san komai. So ina so ka sani kuɗaɗenmu da aka ba da bashi a waje sun ninka kuɗaɗenmu na nan da suke hannun ma'aikata. So muna so kai mana bayani dalla-dalla ina ne waɗannan kuɗaɗen suke.
Haba Allah, kun fa sani sanin kanku ne da akwai ma'aikatan da muka samu matsala da su waɗanda sun ƙi dawo mu da kamfani kuɗaɗensu. Kuma kaga wannan ne ba laifina ba ne, a ku duba wannan magana ku gani ba.
Laifinka ne Zayanu, laifinka ne. Domin kai ke kula da duk wata hada-hada da ƙungiyoyin ma'aikata da kamfani ke hulɗa da su. Saboda kai dan har wasu maƙudan kuɗaɗe za su ɓace kamfani ta asarar su, dole mu ce sakacinka ne.
Ni ina ganin ma wannan ya haɗa baki da ƙungiyoyi ne sun yi kashe mu raba na kuɗaɗen. Sai ya sa ya shashantar da maganar gaba ɗaya, ka ƙi ka kawo mana ainihin detail abin da ya kamata.
Haba yalla bai, haba yalla bai. Bai kamata ku zauna kuna zargi na akan abin da ban aikata ba. Wannan abin da kuke zargi na akai zargi ne ba aikata ba.
Kai Zayan, shut up your mouth. Kamfani ba za ta lamunci wannan abubuwan da ke yi ba. Kamfani ba ta ɗauki asara ba. So as from today, PM, ki rubuta mishi dismiss letter, ki bashi. You have to leave this company.
Kai Zayan, duk kuɗin da suka bata a kamfanin nan sai ka dawo da su, wallahi.
This not,
Wallahi yalla bai, ban aikata abin da ake zargi na ba. Ban aikata abin da ake zargi na ba ranka yake. Wallahi ban aikata ba.
Macucin banza, macucin wofi, ka da mana da kuma kaji.
Wallahi ban aikata ba. Wallahi tallahi ban da laifi.
Shi yasa nake gaya muku wannan.
Kullum magana ta kenan. Ta ya za a ce mutum ɗaya ya ɓata mana harka gaba ɗaya, ya tattara komai ya haɗe?
Shi sa season dukiyarsa gaba ɗaya.
Ranka daɗe. An ba mu umarni kada mu baka ka fita da mota.
Security an ce kan fita da mota na.
Umarni ne daga sama.
To amma zan iya ɗaukar kayana da ke ciki.
Eh, za ka iya ɗaukan kayanka.
Kai, amma fa Zayyad ya ban tausayi.
A wurinki kenan. Wallahi na san yanzu na san baki da hankali. Kin san ko kwana na nawa ina rubuta lon a bani kullum sai a ce mun sai Zayyani ya zo, sai Zayyani ya zo. Gara da hakan ta faru.
Amma fa ya kamata a yi bincike akan wannan magana.
Bincike mene? Alhaji Nasiru, da Allah idan za ka wuce kai magana maka rage min hanya.
Ni kai nake jira.
To ni da ka gaya min da wallahi tsaya ban ga amfanin ta ba.
Allah bismillah.
Da Allah mu ji.
Na zai na jira ka kuma
kai ina ka ga da Allah ki haƙuri ko da muka shiga ba mun gaisa ba.
Zayyad?
Kisu?
Ko za a je ka gida ne?
Ba damuwa ba ce, kai ki damu, zan hau keke napep.
To, daga taimako? Ko da yake kafin sai motar sai da aka ɗan mu.
To wannan wani irin hukunci ne za a kori mutum daga aiki ba tare da wani bincike ba?
Wannan ba shi ba ne karo na farko da suka fara bina da irin wannan bita da ƙwallon, amma ina tsallakewa. Wannan karin ne kurin suka samu nasara a kaina.
Babu abin da za mu yi, iyaka ko mu haɗu gaba ɗaya mu yi haƙuri. Allah kawai ya zaɓa mishi abin da ya fi alkhairi, ya sake mishi da abin da ya fi alkhairi a gare shi.
Insha Allah.
Wala ina jin ka me kace ne? Daga kotu kuma takardar mai wannan?
Takarda ce ta daga kotu kan duka kadarorinka, cin hanci da rashawa da cin hanci da rashawa da
To a wannan ai tsakanina da kamfani, ai irin wannan sai a bani da kamfanin je mu je mu ƙara zama da su. To amma ina
Da aka yi Zayyanu?
Da ya kawo mun da kotu. Zai mu bar nan gida. Mu je duk kaddarori na kuma duk an ƙwace komai da komai.
Inna lillahi wa
Ba su bar shi da komai ba, duk abin da ka sanya a mallaka. Hatta inda za mu zauna, sai da ya gagare mu. Yanzu haka gidan da muke ciki, abokin shi ne ya ba shi aro muke zaune. Zayyan mutum ne da yake sanya ga ya kula da iyalansa. Tun sanda Zayyanu ya rasa aikinsa, yake ta ƙoƙarin neman wani aikin.
Don ya samu abin da zai riƙe mu da shi.
Malam, ya kamata a ce ka tafi. Sabida koda sun fito a gaggaje suke fitowa, ka ba lalle ba ne ya tsaya saurare ka, koda ma zai saurare ka a tsaye za ku gaisa.
Kai malam, ba faruwanka, ina nan ina jiran shi sai na jira saboda na yarda da takarduna wallahi.
Eh to, amma abin da nake so ka fahimta, a zamanin yanzu komai hanya ne. Ka ko aikin gari nan da ne ka ganan, ko aikin gari nan da ka ga nake, wallahi sannan ƙauna ya shige min gaba, albarkacin ma yana auren kanwar MD. Ya je shige min gaba, shi yasa ga danga ta ma ko uniform ban samu.
Ina ruwa na ni da ka zo kana gaya wannan magana, ina ruwa na? Kai malam, bana zan damu fa, ka faɗa mini ka tafi mana. Me ruwa da kai?
Yawwa, ga can ma.
Manajan ne wannan?
Saboda rashi, saboda rashi.
Allah bai, barka da fitowa Allah bai.
Yawa, barka dai.
Yawa, Allah barka dai.
Lafiya?
Eh, Allah bai, ai ni ne ai wanda na rubuto application na aiko ɗin nan.
Wanda ka rubuto application. Yaya sunanka?
Sunana Zayyani Sani.
Zayyani Sani. Zayyani Sani. Okay, exactly haka ne. To, na duba application ɗinka, amma ka yi haƙuri, baka cikin irin ma'aikatan da muke buƙata. Na ga kamar engineering ka karanta ma ko?
Ah, Allah bai, ba ina ga baka dai duba dai ai sosai ba ne. Ai ni wannan ne business management na karanta, Allah.
Okay.
Yeah.
Business management. Shi ma ɗin da ka yi haƙuri saboda admin muke buƙata, kuma ma mun riga mun samu adadin mutanen da muke buƙata a wajen. Don haka sai ka yi haƙuri ka nema a wani waje ko?
A baran ka yadda a duba mun, ina da iyali ya kai, ina da kuma mahaifiya tsohuwa tana gida, in ban samu aikin nan ba kaga za su iya shiga wani hali, a dai taimaka ranka yadda da Allah.
Ka yi haƙuri dai. Allah ya ba mu sa'a.
Saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi, saboda rashi ya bar wa Allah shi ke bayarwa hana saboda rashi, saboda rashi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.